Abin da yasa na ɗauki gefen mai daraja gwamna, Zaɓi ne na Allah.
A gurguje.
Allah ne ya zaɓe shi, ya ba shi mulkin nan. Kuma wallahi na da yaƙini yana iya yin shi. Da shi da mataimakin shi mai daraja Sanata Hassan Nasiha, kai ka sani shaidu ne. Suna iya yin su. Allah kawai ke iya maganin tsaro, amma ba abin da ba su yi ba na ganin cewa matsalar tsaron jihar Zamfara ta kau. To.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da tashar Ɗan Kullum Online TV take kawo muku a duk ƙarshen mako. Sunana Ishaq Tukur Ɗan Kullum Gusau nake gabatar muku da wannan shirin. Idan dai masu kallon mu kuna bibiyar mu a cikin wannan shirin, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattauna da matasa 'yan siyasa da kuma tattaunawa akan matsalolin da suka shafi siyasar jihar Zamfara da ma ta ƙasa baki ɗaya. Kuma a wannan makon shirin Siyasa Rigar 'Yanci yana karɓar bakuncin Honorable Jabir Bala Ibrahim, a mai neman takarar kujerar Gusau ta ɗaya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin ku ga yadda wannan tattaunawar tamu za ta kasance. To madalla. Kamar yadda na muku shimfiɗa a ɓangare na farko na wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci. A yau muna karɓar bakuncin Honorable Jabir Bala Ibrahim, wani matashi mai neman kujerar Gusau ta ɗaya. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka dai.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Masha Allah, an sha ruwa lafiya?
Lafiya lau.
To Allah ya karɓa muna.
Amin ya rabbi.
Honorable, gashi ka hito wannan neman wannan kujera.
Na'am.
Kafin mu tsunduma, shin ko za ka bayyana ma masu kallon mu takaitaccen tarihinka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A taƙaice sunana Jabir Ibrahim Bala.
Na'am.
An haife ni a garin Gusau, a unguwar bakin tsohuwar kasuwa, kusa ga gidan Madawaki Shehu, titin zuwa kan wuri gidan sarki.
Na'am.
Ina da shekara 36 zuwa da bakwai a duniya.
Na'am.
Na yi primary school ɗina a Tawishin Model Primary School a 1989, inda na kammala 1980, 1982 to 1989.
Masha Allah.
Bayan na gama primary school, na shiga secondary school zuwa Samaru, inda daga bisani farkon mulkin mai daraja tsohon gwamna Yariman Bakura ya ga yiwuwar ya raba makarantar saboda yawanta.
Na'am.
Aka raba mu muna SS3. Wasu aka kai su a Sambo Secondary School, wasu Science Shinkafi, wasu Science Gusau. So ina cikin wanda aka kai Science Shinkafi. To kasancewar iyaye ka san su da tausayi da jin kai, sai mahaifiyata ta nuna a'a, Shinkafi ya yi nisa.
Na'am.
Aka dawo da ni Science Gusau. Na je na shekara ɗaya biyu SS2. To a can dai na gama secondary school ɗina. Amma bayan lokacin da muna 1999, duk ina Science Gusau. So za mu shiga SS3, sai Allah ya jarrabe ni da rashin lafiya.
Allah sarki.
To sai ba a gama da ni a can ba. To sai muka dawo a Ɗan Turai. A nan ne ko da na shigo, na zama prefect a makarantar. Ana maganar 2000 kenan.
Na'am.
Na gama secondary school ɗina a 2000. Supposed to be in gama 99, amma saboda matsalar rashin lafiya sai na ƙara shekara ɗaya. So daga baya, bayan na kammala, na samu admission a Zaria. Na je da niyyar burina in shiga makarantar aviation, makarantar tuƙin jirgin sama, Allah bai kaddara ba. To kai ɓata shekarar sai na shiga NCE. Na yi NCE na a physics computer.
Masha Allah.
Bayan na kammala, aka bani admission a ABU, na karanci computer science. So na gama tsakanin shekara, shi ma na ɗan samu tangarɗar shekara 1 zuwa 2. Saboda ya kamata in gama 2000 and, na shiga 2003, in gama 2006.
Na'am.
Na gama 2006 ɗin a wannan shekara, to tsakanin graduation ɗinmu na NCE, shi ma sai Allah ya jarrabe ni da rashin lafiya. So sai na ƙara maimaita shekara, na gama 2007. So daga nan ban samu admission ba sai 2009 na samu admission a ABU. Na karanci computer science. So a hankali muna cikin wannan, Yarima ya gama mulkin shi 2007. Shigowar Mamuda 2009, na je IT a Government House.
Sai Allah ji kan wani perm sec ana ce mai Sadiq. Shi ya kai mu can muka je muka yi IT. Yariman Bakura ya ɗauke mu aiki. Ban manta mu 14 ne. So mun fara aikin a 2009, 2010, 11. So na ɗan bar aikin kuma. Wata 6 bayan na kuma bari kuma na sake dawowa ga aikin. Muka ci gaba yanzu haka dai ga kuma Allah ya sa mun waye gari muna rayuwa a haka ɗin. Ina da mata ɗaya, ina da 'ya'ya uku.
Masha Allah. Masha Allah.
So wannan shi ne a taƙaice.
Masha Allah. Kasancewar ka matashi wanda dama matasa ne ake son su jagoranci al'umma.
No. No.
Akwai mutane da yawa matasa a garin Gusau waɗanda suka fito domin neman wannan kujerar.
No. No.
Shin ko za ka bayyana masu kallon mu me ya jawo ra'ayinka na neman wannan takara?
Alhamdulillah. Abin da yasa zan iya cewa gaskiya ni ban taɓa ce wani zan yi takara ba. Ban taɓa ba.
To.
Abin da ke faruwa, ina da gidauniya wanda ake ce ma JIF. Sunana ne a taƙaice. JIF Jabir Ibrahim Bala.
Ina jin jin.
To wannan gidauniya ta daɗe ina ɗan yin abubuwa haka nawa na kyautata ma al'umma a unguwa a can family house. So waɗanda suka sani abokanina da kuma 'yan uwana, so da su muka ɗan yi aikin. In irin hidimar sallah ta tashi mukan ɗan yi abin da ya shafi tallafa ma marayu, iyaye mata da gajiyayyu daidai abin da muke iya yi.
No.
To ana nan sai Allah ya jarrabi muka rasa ɗan majalisar mu. Allah ya ji ƙanshi rahama.
Amin.
Honorable Rabi na Adda na Idda. Sai wasu daga cikinsu suka nuna a to wai me yasa tunda har akwai kyautatawa tsakaninmu da mutane, me yasa ba za mu zo mu yi siyasa ba? To sun san kuma ina tare da 'yan siyasa. So sai na ce musu to wannan sai mun zauna mun yi shawarwari. To daga cikin shawarwarin sai mun ka ƙara buɗe kwamiti. Muna mu 11 sai mun kai co-opting ɗin wasu suka zama mu 73. Da muka je aka yi mitin na farko, kusan daga cikin mutane 73 nan mutum takwas ɗaya ne ba su goyi bayan a yi siyasa. Su ma dalili dukansu ma'aikatan gwamnati ne, wasu federal government, wasu SS ne ma, kuma abokanina ne. Sauran duka sun ce a ta yi. Kuma suka fitar da tsari na cewa takarar nan ga wanda suka so, ga kujerar da suke so a je a yi. Kasancewar an rasa ɗan majalisa, to su suna ganin idan na fito kamar akwai wani abu da zan iya yi na kawo Eh, ni ma'aikaci ne gaskiya.
Akwai wata rawa da za ka iya takawa.
To kuma ita siyasa tana da wasu ka'idodi da wasu tsare-tsare wanda dole sai ka bi su kamin ka yi.
Na'am.
To amma kasancewar mutane na ga suna da ra'ayi, sai na ce to su bani lokaci zan yi shawarwari. Sai na fara tuntuɓar iyaye da 'yan uwa da abokan arziki. Sannan kuma na roƙi Allah, Allah ya yafi ni sanin abin da a daidai da ni kuma da abin da a daidai da al'umma. So idan abin nan akwai alheri a cikin shi, Allah ka sa mun sha'awar shi, ya bani ikon jure ma abin da duk ke ciki na wahala. To muka yi wannan sati 2 suka cika.
Na'am.
Neman da suka yi menene feedback na maganar takarar nan. Na ce musu to idan za mu yi takara, wani hujjoji suke da shi na idan mun fito za mu iya tunkara al'umma cewa ga abin da muka yi ga kuma abin da za mu yi. So da yawan su wasu sun ka fito, in za ka saurari Zamfara Rediyo za ka ji bayanan su. Sun yi maganganu gaskiya kusan daga cikin mutanen nan babu wanda bai magana ba. Cewa su sun ga akwai abubuwa da muka yi a baya, to kuma suna ganin in an yi ɗin akwai abubuwa da za mu yi na kyautata ma al'umma. To aka zo wasa wasa dai abubuwa Allah ya ta ɗaga su. Siyasa ta fara zama abin da ta zama haka ɗin. To dama muna roƙon Allah in akwai alheri a ciki Allah ka sa mana son shi.
Allah ya tabbatar.
To sai kuma Allah ya dinga sa mana ra'ayi. To maganar da nake maka kusan zan iya ce maka ni yanzu ma na yi declare zan yi. Saboda me? Saboda akwai abubuwa wanda nake ganin cewa in mun shiga za mu ba da tamu gudunmawa. Akwai abubuwa wanda da dama in baka shiga siyasar ba ko baka shiga kai ba, ba za ka iya ba da wata gudunmawa ba. Kuma kai ba daidai ba ne a matsayinka na musulmi mumini mai hankali ka koma kana suka shugabanni cewa sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Amma shiga ka kawo taka gudunmawa. Ya kamata su 'yan siyasa matasa da manyan.
So tari ma za ka ga honorable wani bai sana abin da a ciki yana gefe, amma in ka shiga system din sai ka gano
Bai sani sai ya shiga. To, sai ka gano oh, ashe abu kaza ne. To sai ka ga mutum ya zo na a media yana suka shugabanni yana kaza kaza. A to ka zo ka shiga mana. In ka shiga ka kawo ta gudunmawa ba sai ka koma ma ka kalli irin yadda ake siyasa a Turai. America za ka in sun zo ba a suka wane wane kaza ne, a ɗauko asalin ka a ci mutuncin ka, ba sa wannan. Kullum abin da suke yi, ni zan yi kaza ko ma na yi kaza. To in muka yi irin wannan siyasa wallahi za a samu ci gaba.
To ni dalili na shine yasa kawai sai na ga a to bari tunda sun ce a zo a yi. To Allah mun ga mu gare ka, kai ka san daidai akan mu. Allah in wannan abu alheri ne, Allah ka ba mu ikon yin shi. Sai Allah ya ta kawo mana gudunmuwa a ciki. Abubuwan da muka yi suka ƙaru ma. Abubuwan da muke so mu yi sai Allah na ta ƙara haskaka muna mu ce mu yi su ɗin. Daga cikin bayanan duk da za mu yi da kai za ka ji abubuwan da ke da su insha Allah.
Masha Allah. Honorable, masu kallon mu sun ji dalilai da yasa ka fito wannan takara ko kuma ka nemi wannan kujera.
No. No. No.
A dukkanin ɗan siyasa ko kuma wanda ake ce ma ma'aikaci mai son jagorancin al'umma, kamar yadda ka fara ta matakin ƙungiya, ka jagoranci ƙungiya wadda tana aka fara kiranka ka nemi wannan kujera.
No. No.
Shin Honorable Jabir Bala,
No. No.
wani irin shirarwa ko kuma ƙudurora kake tafe da su ga al'ummar nan ta Gusau ta ɗaya da kake son Allah ya baka wannan jagoranci?
No. Alhamdulillah. To gaskiya ni ka san an ce mai rai da guri yake mutuwa.
Na'am.
To guri na ni ban san irin lokacin da zan iya zauna ma in bayyana da gurace gurace na akan al'umma ba. Dan dalili shine na ce ina son in taimaki al'umma, in taimaki addini. To dan matsayin da Allah ya bani a yanzu, Allah ya san abin da nake yi kuma ya san kullum tashi faɗin da nake akan al'umma. To ina da guri da yawa. Na farko, kyautata ma matasa. Yaya za a yi matashi ya zama mutum? Mutum ɗai in ka taimake shi, ka raya shi, ka inganta rayuwar shi, shi kuma sai ya jawo 10 su ma su zama mutane. Shi yasa yau cikin iyawa Allah ban san za ka zo ba. Amma kuma tsare-tsare na waɗanda muke yi a ɓoye, waɗanda ba su ba wanda ya san su, kuma yau ya kamata ma in bayyanar da wasu, shine mun ƙoƙarin samu scratch card na aƙalla student ko kuma ɗalibi 20 wanda university za su je an hada su yi karatu.
Ɗalibi.
Wannan katin kowanne ₦10,000 yake. A haka dai muka yi providing ɗin ƙwara 20 wanda duke da sha'awa. Ba mu ce mu baka ka je ka yi ba. Karatu ne in za ka yi gashi ka je ka yi. Kuma za mu bi admission ɗin nan mu samu admission ɗin.
Wannan katin in aka baka shi ya shine har admission ɗinka ko ya katin?
No. Ha admission. Amma bai cikin A'a, ba a biya ba.
An biya maka kuɗin admission kenan.
Wannan ₦10,000 yake.
Na'am.
Ma'ana application ne kamar JAMB ne ai, kamar JAMB kan ka so ka sai JAMB form ai sai ka sai scratch card wanda shi zai baka dama ka zama registered person.
Na gane. Wai don masu kallon mu su sani.
Eh, wannan shi katin kawai ₦10,000 yake.
Na'am.
Ba registration fees ba ne. Nema ne kana son ka je ka samu admission.
Na'am.
In ka samu akwai kuɗin registration shi daban yake. To she sai na ga daidai abin da muke bari mu samu ƙwara 20. Cikin 20 ɗin nan in Allah ya sa su ka cika za mu bi mu samu musu admission. Kuma in Allah ya yarda daidai abin da muka yi mutum 20 ɗin nan za mu ga mun taimake su mun biya musu registration sun je sun yi karatu. Wannan kenan. Abu na biyu, a cikin matasan ma maza da mata dai, yaya za a yi a samu musu sana'a? Sana'ar da ba daidai ba ne mutum wai dan kana siyasa ya bi ka yana yawo tare da kai ka ɗauki waya ko mashin ko mota ka bashi.
Wanda bari in ɗanyo baya da kai kaɗan.
No.
Wannan idan kuka samu matasa wannan makarantar.
No.
Shin maganar registration fa, maganar biyan kuɗin makaranta. Shin honorable kai za ka biya ko ko ya al'amari ko da kun samu su kun dai samu musu kamar JAMB form ne da 'yan siyasa ka rabawa kun ba su shikenan?
Alhamdulillah, an zo wajen. Insha Allah. No. To wannan ba haka yake ba.
Yaya abun yake?
Yadda yake, ita makarantar mun yi magana da su, mun yi yarjejeniya.
Na'am.
Ni taimako nake so. Yaya za a yi mu ku taimake mu, mu taimaki al'umma. Registration ɗin nan sun ce duk mutum guda ₦120,000 ake.
Na'am. Har ya ƙare makarantar program ɗin?
Eh, yadda yake ai shekara ne.
Na'am.
Sai muka ce to mu ba za mu iya 120,000. Amma tun da al'umma dai kuma mafi yawancin su mutane ne da ba su da galihu za mu ɗauka.
Na'am.
Me za ku mana? Daga cikin yarjejeniyar suka ce sun yarda za su yi mana cire mana 50%. Sai mu biya 50%.
Masha Allah.
To wannan registration za mu biya na farko. Ba mu yi alƙawalin biya har shekaru su kare ba. Amma kama mutum shi hida. Allah shi ke da gobe, shi ke da jibi, shi ke da koyaushe. In Allah ya hore mana za mu ɗauki nauyin su gaba ɗaya su gama. Ai shekara 3 ne zuwa 4.
In kuma kila kun samu kujerar sai a biya har gaba
Wannan kuma tsari na Ubangiji wannan sai a biya musu gaba ɗaya. Amma dai abin da annan duk wanda ya cika wannan muka samu mashi admission za mu biya mai 50%.
Ai ya kamata wani bari an tsari an samu abin da aka so kila a ida biya gaba ɗaya.
Kakka yadda ka yi siyasa ko wai ka yi ka ɗaukan makanka abin da Kawai dai kayi ne da ka burge mutane, mutane su ji daɗi, ka yi farin ciki, amma fa gobe an gano makaryaci kake, mutane za su fara.
To, mu je zuwa na biyu.
So don haka abu na ƙarshe, za mu samu musu admission, za mu biya musu wannan 50%.
Masha Allah.
Daga ƙarshe za mu ci gaba da magana makaranta, in Allah ya hore mana mu biya musu su gama karatu. To wannan shi.
Masha Allah.
Na'am.
Na ina jin ka, ai kayi magana bancin registration, kayi magana samar ma matasa sana'o'i.
Sai yawa Magana ta akwai hijabai, wasu sun zo sun same ni a nan gida shekaran jiya. Matasa ne wallahi, abu zai sha'awa, ba su wuce shekara 21 da biyu ba. Sun zo mana da tsari na sana'a suke yi. Allah ya hore musu tsari na iya ɗinkin hijabai.
Keke.
To su sun ga ina muna da ƙoƙarin taimakon al'umma, so za ta su gudunmuwa. Suna son su kawo muna fom ɗin nan mu ba wasu matasa maza ko mata su cika fom ɗin nan. Akwai yarjejeniya, za mu biya kuɗin fom, za mu biya su wasu haƙoƙansu na koya musu wannan training ɗin. To daga cikin tambayar da ne musu, shin mutum nawa ne suka ganin? Suka ce a'a, daidai ƙarfin mu. Sai na ce to inda matsalar take, ka koya mutum sana'a, ya iya, amma bai da abin da zai ruwan din sana'a. To kar mu yi abin da ya fi ƙarfin mu, ku kawo fom ɗin, za mu ɗauki mutum biyar. Mutum biyar ɗin nan in sun yi sun iya aka yaye su, sai mu sai musu kekuna mu ba su. Amma ka ɗauki mutum 20 ko 30 ko 50, ka koya musu sana'a kuma ka ba su kan titi suna yawo, wannan ina ganin ba daidai ba ne. To amma cikin mutum biyar ɗin nan, in Allah ya yarda sun yi sun iya, sun mun tabbatar da ƙwararru ne, sai a sai musu kekunan ɗinki, samu musu wurin da za su zauna su samu abin da suka ci. So shi ne suka kawo wannan sample, muka gani, muka tabbatar da lalle ɗinki yayi. So mun yi zama da ƙwararru, mun yi zama da mutane inda suka san sana'an, muka ce to su kawo mana fom. Shi ma fom ɗin ne, in Allah ya yarda zuwa jibi za su kawo shi. Za mu fitar da mace uku, namiji biyu, daidai ƙarfi daidai ruwan shi. Ba kujera gare mu ba, kuma ba wasu manyan kuɗaɗe muka tara ba, kuɗi ne na al'umma, in sun zo kuma bayawa muke. To amma dai a haka ɗin, in Allah ya yarda za mu taimaki al'umma daidai abin da muke yi.
Masha Allah. Waɗannan su ne waɗannan Wasu da yawa.
Akwai su da yawa.
To ba ƙara mana na uku mu ji.
Daga ciki Ka tashi da safe, in dai kai mai taimakon mutane ne, sai ka samu wani yau ya tashi maganin da zai sai mai yan shi wallahi bai da shi. To ni abin da a na a cikin Gusau, in yi wata katafariyar pharmacy wanda a ce tawa ce, mallaka ta ce, kuma maganin na wallahi kyauta nake so a dinga ba da shi. To amma babban matsalar, in ka ce za ka yi irin wannan ba ka yi tsari mai kyau ba, da ƙarshe sai ga abun bai yi ba, za a samu abin da ake so. To shi kuma haka abu ne wanda yake na buƙatar dogon lokaci. To amma dai za mu yi abin da muke yi. Magani ya kasance magidanci ya zo da ita takardar shi, a tabbatar da maganin nan daga likitoci ne kuma daga asibiti aka bayar, mu tura shi kemis a bashi magani kyauta.
Masha Allah.
Ka ji wannan kenan. Akwai kuma abin da ya shafi tsari na abin masana'antu. Sana'a za ga mutum ya zo ya bi ka a siyasance. Wasu 'yan siyasa za su ɗauki mashin ko mota su bayar. To ni gaskiya a guri na, in ɗauki mashin ɗin 500,000 in ba matashi, tare in buɗe mai shagon naira 500,000 ya je sana'a. Dalili, ka ba shi mashin ya fita titi, an ɗauki mashin ɗin.
Honorable, amma akwai masu irin wannan ƙudurin kuma suna faɗa ma duniya cewa suna da wannan. Amma sai abin da ke ban mamaki, wani lokaci sai ga sai an kai wannan gaɓar an samu nasarar da aka samu.
Shi yasa-
Honorable, ina zuwa. Sai an samu nasarar da aka nema, sai ga an kamar an shuka dusa. Ka ji abin
Shiru. To ai
ya wani irin shiri kai game da irin wannan?
Yau Alhamdulillah.
An sha ganin su, ka sani ko?
Shiri na farko. Ka san shiri na farko?
Eh, honorable, ko baka sani ba?
A na sani.
Eh, to wani irin shiri kai?
Shiri na farko ka san ko menene?
Na'am.
Ka roki Allah. Wallahi in baka roki Allah ba, duk matsayin da ka samu, wallahi tallahi matsala za ta samu. Dalili shi in ka roki Allah, Allah ka san manufata, ka cika mun nawa guri akan al'umma. Allah in ka sani, ni na sha faɗi, duk wanda ke bibiyar yawon da nake yi majalisu, ina faɗa, Allah in ka san ba za mu taimaki al'umma da addini ba, kakka ba mu. Har wasu ka gina suka ce in daina faɗa haka, na ce a'a, ni kuma hujjata, shedan da shedanun mutane suna zuwa su tattari mai mulki ko mai wadata ma, an ga yana yi, a zagaye shi a hana shi yi. So in ka roki Allah, Allah ka cika mun burina, ni da burina in ga wallahi al'umma suna cikin walwala.
Masha Allah.
In ga na fitar da wasu mutane cikin kangi. Baka iya haɗa kowa, baka iya game kowa. Ka kalla yanzu daga cikin abubuwan da muka yi, ana gobe za a ɗauki azumi, mun tallafa wa mutum 1,100 a wannan Ramadan.
Yan gudun hijira ko marayu?
Marayu da kuma gajiyayyu. Mai girma mataimakin gwamna ya zo ya kaddamar, ya ga reality, ya ga abin da ke nan. Amma ka san abin ban mamaki, abin ban tausayi?
Sai ka faɗi.
Ka ba maraya atamfa ko shadda da kuɗin ɗinki da ɗan abinci, an gama sallah kuma haka zai koma.
Subhanallah.
Ba ya da wani gata.
To ta wannan ɓangaren wani akwai wani shiri da provision da kai ko wani mataki da zaka ɗauka?
Akwai provision. Babban guri na yau in gina makaranta ta marayu ce wannan. Misali, ba zan iya ɗauka kowa ba.
A gurguje.
Mutum 20, 30 maraya waɗanda jenu marayu ne, babu wata hanya da suka sani sai ta Allah. A kai su a yi accommodating ɗinsu, cin su, shan su, karatun su har su gama makaranta. Wallahi ni shine buri. Waɗannan marayu 20, 30 ba ka iya gane kowa. Ka ɗauko ma kanka abin da ya fi ƙarfin ka, yayi nauyin jikinka, yayi nauyin aljihunka, daidai abin da ka iya yi. To wallahi ni shine buri. Ka ɗauko waɗannan marayu ka kawo su. Magana ta sauran abubuwa ka bar mu Allah. Ka gane ko? Wannan shi.
Wani na ji shiraruwan naka da yawa.
Na'am.
Bari mu je kuma gashi lokaci na ta hararan mu da muka yi ban mu wannan shirin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani kasancewar siyasa kowa na da ubangida.
Na'am.
Kuma na ga ka fito a jam'iyyar APC. Akwai mutane da yawa matasa waɗanda suka fito wannan jam'iyya.
Na san Na'am. Na'am.
Shin wani gehe kake?
Ina gehe mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle.
To ba su mai yawa ba mutanen nan na Da ga akwai matasa ire-iren ku gehen mai girma gwamna nan.
Kai yanzu su kawa a ce. Babban matsala.
Kowa ya taso sai ya ce yana gehen mai girma gwamna.
Tsaka ji.
Amma kujerar nan guda ce.
Tsaka ji.
Yawwa.
Ai babban matsalar, menene za ka yi ma al'umma? Kar ka yadda ka jira wai gwamna ya baka kuɗi ka je ka taimaki al'umma, ko kuma ya baka kujera ka taimaki al'umma. A sunan kas kana soyayya da al'ummar jihar Zamfara, kana son mai girma gwamna, ba daidai ba ne ka jira wai a ce sai an ce ka je. Da kujera da rashin kujera, Allah shi ya tsara duk abin da yake tsarawa. Abin da yasa na ɗauki gefen mai daraja gwamna, zaɓi ne na Allah.
A gurguje.
Allah ne ya zaɓe shi ya ba shi mulkin nan, kuma wallahi na da ne yana iya yin shi. Da shi da mataimakin shi mai daraja Sanata Hassan Nasiha, kai ka sani shaidu ne, suna iyayensu. Allah kawai ke iya maganin tsaro, amma ba abin da ba su yi ba na ganin cewa matsalar tsaron jihar Zamfara ta kawo. To ni shi yasa kawai tun na ga mutum na iyayen shi, to ni wallahi ban da wata matsala shi zan ina da yaƙini. Kai ka tabbatar da kuma ka sani gwamna na iyayen shi.
Kuma mai girma gwamna na yin honorable.
Ai babban matsala shi mai girma gwamna, kakka jira ka ce sai yayi ka, kai ka yi shi. In ka yi shi, to baka da matsala. Allah shi zai yi ma abin da ya kamata.
To Allah ya buɗe baki ɗaya.
Wannan shine, eh.
Honorable, gashi mun kwararo kuma lokaci na ta hararen mu. Daga ƙarshe, menene fatan alkhairinka ga al'ummar jihar Zamfara, al'ummar Gusau ta ɗaya da al'ummar jihar Zamfara?
Na'am. To gaskiya fata na dai na farko shine ina kullum na tashi ina yi ma baba wanda ya riga mu gidan gaskiya, shine Honorable Ibrahim Mai Idda, addu'a Allah ya gafarta mishi. Zuri'a da ya bari Allah ya raya su, sai ya musu albarka. Ina kira ga duk matashi, ina abin da yasa nake dan ni matashi ne, ina kishin matasa. Mu ƙara zama mutane masu ciwo wanda suka san ciwon kanmu, mutane waɗanda suke da haɗin kai, saboda ita kusan kanta kacokan ni ina da yaƙini duk Najeriya ban da garin da ya kusa, duk Najeriya ban da garin da nika so na Eh, ban da wannan.
Tun daga haihuwar ka ne ko?
Na san mutanen Gusau mutane ne masu kirki, mutane ne masu sanin ya kamata. Ina ƙara kira gare su su ci gaba da zaunawa su yi ma wannan gwamnati addu'a da fatan alheri.
To masha Allah.
Sannan mu ci gaba da taimakon al'umma. Kakkace wai dan kana neman takara, kai kanka yanzu a matsayin ka na Najeriya kana da abin da za ka yi al'umma gidan kuma na taimakon al'umma. Yanzu gashi ka ɗauko yara ka sa su ga sana'a, wallahi abun ban sha'awa ne. Ya fi a ce suna can suna banga siyasa. Kuma yana da yaƙini yanzu abin da kake yi, yaya za a yi al'umma matasa su samu. So don haka ina kira ga al'umma jihar Zamfara baki ɗaya ba ma ba wai 'yan Gusau ba, da mu tashi tsaye a wannan kwanaki da suka rage mu yi ma jihar Zamfara addu'a da ƙasa baki ɗaya. Wannan matsalar tsaro Allah shi kawo mana ƙarshen ta.
Amin, amin.
Allah, wannan gwamnati Allah ka iya mata inda ba ta iyawa, mu ma Allah ka ƙara iya mana inda ba mu iyawa.
Amin.
Wannan shi ne.
To honorable, sai in ce mun gode da ka ba mu lokacinka a cikin wannan shirin na Siyasa Rigar 'Yanci.
Muna godiya sosai. Amin, amin. Na gode sosai. Shirin Ba komai.
Da fata Allah ya zaɓa mana abin da ya zama alkhairi.
Amin, ya rabbi, amin.
Masu kallon mu, kun dai gaya da wannan tattaunawar tamu ta kasance tare da Honorable Jabir Bala Ibrahim. Matashi ne kuma mai neman tsayawa kujerar takarar Gusau ta ɗaya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Godiya ta tabbata ga Allahu subhanahu wa ta'ala da kuma 'yan uwa da suka taimaka mani wannan shiri ya zo muku yadda yake a cikin wayoyinku. Wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci ba mu kirkiro shi ba ne don cin mutuncin wani ko wata ba, a'a, mun kirkiro shi ne domin bayyana mu al'umma halin da ake ciki a siyasar jihar Zamfara da kuma mutanen da adda ƙudurin taimakawa ga al'ummar. A madadin su kansu da kuma shi kan shi bakon namu na yau, ni da na shirya na gabatar, Ishaq Tukur Dan Kullum Gusau, nike cewa ku tare mu a wani makon. Na bar ku lafiya.